Na 'ya'yanku da na mazanku gaba ɗaya. Babu wata al'umma da za ta ci gaba matuƙar ba ta ilimi. Duk inda ka ga wani bawan Allah ya samu ɗaukaka a duniya, to ilimi ne ya sa ya samu wannan ɗaukaka. Don haka ya zama wajibi gare mu a matsayinmu na musulmi, kowa ya tashi tsaye ya nemi ilimi. Sannan neman ilimi ba iya maza kaɗai ake so su yi ilimi ba, ana son mata ma su tashi tsaye su yi ilimi. Sannan ka yi ƙoƙari idan ka yi ilimi ka yi aiki da shi. Domin wani malami yana cewa mal ilmu illa al'amalu bihi. Shi ilimi ba komai ba ne sai aiki da shi. Da mutum zai ilimi idan bai aiki da shi ba, to wannan ilimin ya zama ba shi da amfani. Amma idan ka yi ilimi, abin da ake nema shine ka yi ƙoƙari ka aiki da ilimin da ka samu. Idan har ba ka yi aiki da shi ba, to iliminka ya zama ba shi da amfani. Don haka ina ƙara kira a gare ku cewa kowacce ta zage dantse ta yi aiki da ilimin da ta samu. Na tabbatar malamanku suna karanta muku Alƙur'ani ko? Suna karanta muku hadisan manzon Allah. To amfanin karanta su shine a yi aiki da abin da suka kunsa. A matsayinku na mata, idan mace ta samu ilimi, to insha Allah za ka ga 'ya'yanta sun zama daban da 'ya'yan wadda ba ta da ilimi. Domin ba za ka samu matar da take da ilimi tana yi wa 'ya'yanta zage-zage ba, ko tana ɗura musu ashar, ko tana tsine musu ba, ba za ka samu irin wannan ba. Za ta zama kullum tana sa musu albarka, tana gode musu idan suka yi abin godewa, idan suka yi ba daidai ba kuma tana musu faɗa. Amma da zarar mace ta zama ba ta da ilimi, to irin shi ne za ga an samu ana zagin 'ya'ya, ana ɗebe musu albarka, sai ga yaro ya taso babu irin albarkar da ake nema yara su kasance a cikinta. Don haka wajibi ne a gare mu mu yi ƙoƙari mu yi ilimi kuma mu yi aiki da shi. Sannan abu na biyu, idan ka yi ilimi ba shi kenan ka gama ba. Yana da kyau idan ka yi ilimi kai ma ka koyar da wani. Alal aƙalli idan kika yi ilimi ki ƙoƙari in kin koma gida, ‘ya'yanki ki tara su ki koya musu wannan abin da aka koya miki a makaranta. Kai hatta mai gidanki idan ba mai girman kai ba ne, idan inda kika yi karatu shi bai yi ba, to sai ku zauna ke da shi cikin wasa da dariya da nishaɗi, ki koya mashi abin da kika koya shi ma ya ƙaru. Domin wajibinsa ne ya koya miki, in bai koya miki ba ya kawo wanda zai koya miki. Idan shi bai iya ba kika koya mishi, wannan ba laifi ba ne. Sannan abu na biyu, yana da kyau kuna da garuruwa gurare daban-daban. Wasu guraren ba mu san su ba, wasu guraren ba za mu iya zuwa ba saboda nisa ko saboda wasu dalilai. To haƙƙi ne a gare ku ku ringa ƙoƙari duk inda ake buƙatar makaranta, kuma da kanku ku je ku buɗe makaranta, ku koyar, domin duk wanda ya koyar da wani, idan mutum ya aiki da wannan ilimin, to Allah zai ba shi ladan aikin da ya da shi daga nan har tashin alkiyama. Shi sa za ga su malamai ba sa mutuwa. Wal jahiluna fa mauta qabla mautihimu wal amiluna fa in matu fa ahya'u. Su jahilai, ko da kaga jahili na tafiya, to matacce ne, gawa ce take tafiya. Aka ce amma malamai, to ko da sun mutu suna na rayayyu. Me yasa aka ce rayayyu ne su? Saboda amfanin rayuwa shine ka yi aiki don samun yardar Allah, ka yi aiki don samun kusanci da Allah. To shikenan kana yin aiki don samun yardar Allah sai ka mutu. Wa'inda ka koyar in suka yi aiki za a baka ladan su. Kaga kenan aikin ka yana ci gaba da tafiya kamar kana raye. Don haka aka ce malami baya mutuwa. Na haka dukkaninku nan kowace za ta iya zama malama wadda ko ta mutu bata mutu ba. Domin ban abin da ake so shine cikawa da imani, ko ba haka ba ne? Na haka yi ƙoƙari a tsaya tsayin daka a ilimi, a aiki da shi kuma a yaɗa ilimi. Abu na ƙarshe.